Mutanen jihar Zamfara, kun ji kunya. A ganin da na muku a wajen convention jiya, kun bani kunya. Mutanen jihar Borno, na ji kunyan ganin ku da irin abin da naga kuna yi a wajen taro jiya. Mutanen jihar Kebbi, wallahi kun ji kunya. Haka mutanen Sokoto, haka mutanen jihar Plateau, wallahi tallahi kun ji kunya. Haka mutanen Bauchi, wallahi kun ji kunya. Zan fara magana akan mutanen Zamfara. Babu inda rigimar kidnapping yayi ƙarfi irin jihar Zamfara. Kamata yayi jiya mutanen Zamfara ku yi amfani da wata dama a wajen wannan taron. Wata dama za ku yi amfani da ita? Ku zo ku nuna wa duniya halin da kuke ciki. A jiya kun sani duk wani babban gidan jarida da yake duniya ya kasance a wannan wajen. Haka duk wani babban gidan jarida da yake Afirka ya kasance a wannan wajen. Haka duk wani babban gidan jarida da ke Najeriya da manya-manyan kungiyoyi sun kasance a wajen wannan taron. Me ya kamata ku yi? Shine ku zo iya rigunan ku za nuna wa duniya da tutar da za ku ɗaga cewa kuna cikin damuwa, kuna buƙatar shugaban ƙasa ya san halin da yankinku yake ciki, idan ma gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun da kuka zaɓa ba sa gaya masa. Mutanen Maiduguri, kwanan nan bam ya tashi a jihar ku. Boko Haram na ƙoƙarin ta zama sabo. Kamata ya yi jiya a wajen wannan taron, a iya rigunan da za ku sa, ku saka riguna ku yayyaga, ku shashafa musu wani abin da yake nuna kamar jini ne, na cewa ku yankin ku yana cikin damuwa. Eh, kun ji kun zo taro, amma ku yi amfani da taron ku isar da wani sako na cewa kuna buƙatar a kawo al'ummar ku, talakawan ku ɗauki. Amma ba haka kuka yi ba. Misali, wayannan 'yan jihar Borno ne, ba wanda ya kai ku tiƙar rawa a wajen. Babu wanda ya kai ku tiƙar rawa da nuna cewa al'ummar ku na cikin farin ciki, ba abin da yake damun ku. Ku ƙasa ta zauna lafiya, jihar ku lafiya, ba a kashe ku, kuna goyon bayan wannan gwamnati ta ci gaba da mulki ana zalunta ku. Mutanen Zamfara, ya kamata jiya ku nuna wa duniya halin da kuke ciki a rigunanku da yanayinku da maganarku da kwalayen da za ku ɗaga, ku mai da abun protest, ku gaya wa duniya ku fa kun ji kuna tare da gwamnatin nan, amma fa ga halin da kuke ciki. Idan gwamnan ku bai isar da saƙon ga shugaban ƙasa, bai isarwa ga manyan gidajen jaridun da duniya za su gani, a jiya ya kamata ku yi amfani da dama ku gaya wa duniya cewa ku fa kashe muku yan uwa ake da 'ya'yanku. Kamata ya ku yi amfani da daman ku faɗi cewa ku fa akwai wanda ma ba sa iya kwana a ƙauyukansu, an tashi ƙauyukan, kidnappers su suke da iko a wannan garuruwan. Amma kun zo kun yi taro, kun nuna wa duniya ƙasa ta zauna lafiya. Sai ni da nake zaune a Abujan, inda nake babu abin da zai kawo min hari, ba abin da zai same ni. In na fito na yi magana akan yankunan da ake kashe ku, kuma still ku ɗin da kuke cikin wannan masifa ku kuke zuwa ku mana comment ku ce wai hasada muke yi. Okay, ina hasada da ban bari an kashe ku ba nake ta faɗa cewa kuna cikin damuwa? A'a, bakin ciki nake. A'a, ni mai ba kishin talaka nake ba, ƙarya nake, kwangila ni ma na ɗauko. Ko Allah ya sa mu dace.